Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Idris Saraki Aliyu. Ga ma littafin Maraicin Uwa kashi na farko, ku yi sauraro lafiya. A falon Binta da rana, Zara da Ziyadat suna zaune a falo. Zara da Ziyadat ya da kanwa ce. Ziyadat ita ce ƙanwar Zara. Zara tana zaune a ƙasa tana riƙe da wani littafi na hadisi tana karantawa. Ita kuma Ziyadat tana zaune akan kujera tana chatting. Sai Ziyadat ta ƙwala wa Zara kira da ƙarfi, "Zara!" Zara ta ansa mata, "Na'am." Zara ta taso ta zo wajen Ziyada. Sai Ziyada ta ce, "Tun ɗazu sai kiran ki nake, kin banza da ni." Sai Zara ta ce, "Gani, menene zan yi miki?" Sai Ziyada ta ce, "Bayana ne ke mun ƙaiƙayi, ki so samu ta nan wajen kafaɗa na." Ziyada ta juya baya, Zara ta fara sosa mata. Sai ga Binta ta fito daga uwar ɗaka. "Au, ashe kin zo, da baki zo ba da na saba miki. Tana kiran ki amma kina banza da ita ko? Allah ya baki sa'a." Binta kawai sai ta koma uwar ɗaka. Zara ta yi ƙasa da kai tana sosa wa Ziyadat baya. Ziyada ta kashe Zara da mari fayau. Ziyada ta tashi tsaye, "Ke dalla, sai kin ji min ciwo kina wani sosa min baya da ƙarfi." Ta yi tsaki ta wuce uwar ɗaka ta bar Zara a zaune. Sai wata rana kuma a falon Binta da rana, Zara tana zaune ita kaɗai a falo tana riƙe da Alƙur'ani mai girma tana karantawa. Sai ga Ziyada ta shigo falo daga waje tana kallon Zara saboda jan magana ta tuntuɓe da kafafun Zara. Bayan ta tuntuɓe da ƙafafunta sai ta ce, "Ke dalla gafara, ba kya gani ne sai kin kayar da ni?" Sai Zara ta ce, "Haba Ziyadat, ina zaune ki zo ki tuntuɓe da ƙafafuna sannan ki ce zan kayar da ke." Ziyada ta ce, "Haka ma za ki ce min ko? To shikenan." Ziyada ta ƙwalla ihu da ƙarfi har sai da Binta ta juyo. Sai ga Binta ta fito da sauri. Binta ta ce, "Me yake faruwa ne?" Eh, Ziyara ta ce, "Ba Zara ba ce ta falle ne na faɗi ba kuma ta bi ni da duka?" Binta ta ce, "Kai." Zara ta buɗe baki za ta yi magana. Binta ta ce, "Iman shiru munafuka, shine zaki kama ta ki dinga dukan ta ko?" Binta ta hau Zara da duka ɗim ɗim ɗim. Sannan sai Binta ta ja hannun Ziyara suka shiga uwar ɗaka suka bar Zara a zaune. Zara ta shiru ta fara tunani a ranta, me yasa ake mata haka, alhalin kuma Ziyadat a matsayin ƙanwa take a wajenta, amma ita kwata-kwata ba a nuna mata soyayya, ko dan saboda mahaifiyarta ba ta gidan ne. Da daddare a falon Binta, Zara tana zaune akan kujera tana kallo a dish. Ita kuma Ziyada tana kwance akan kujera ta kalli sama tana ta chatting. Sai Zara ta ɗauki remote ta canza tasha. Tana canza tasha sai Ziyada ta miƙe zaune ta ɗauki remote ta canza tasha. Zara ta ce, "Haba Ziyadat, ki bar ni na kallo na mana, tunda naga ke ba kallon kike yi ba." Ziyada ta ce, "Eh, ba kallon nake yi ba, amma ai ina sauraron abin da suke yi ko." Zara ta ce, "To ai gani ne sun tafi talla ne, zan ɗan kalli wancan shirin ne kafin su dawo." Ziyada ta riƙe remote ɗin ta ƙi ba Zara. Ziyada ta ce, "Ke dalla, ba za a canza ɗin ba." Zara ta ce, "Haba Ziyadat, ni kike daka wa tsawa har kina ce min dalla? Ni ba yayarki bace?" Ziyada ta ce, "Allah ya kiyaye, kawai dan mun haɗa uba, ai ba uwar mu ɗaya ba, dan haka ke ba yayata bace, kin ji ko? Ki ma daina kira na da kanwarki." Zara ta ce, "Babu damuwa." Zara ta gida akan kujera ta shiru. Ziyada ta ci gaba da chatting ɗin. Da safe a falon Binta, Alhaji Mai Kuɗi shine baban su Zara yana zaune akan kujera, ita ma Binta tana zaune akan kujera, Zara kuma tana zaune a ƙasa, Ziyadat kuma ita tana zaune a kusa da Binta. Binta ta ce, "Alhaji, gobe wa zai je ya ɗauko Mujahid? Ka san gobe ne za a ba su hutu a makaranta." Alhaji Mai Kuɗi ya ce, "Kai, gaskiya na so a ce gobe na huta wallahi. Kai, dole ma dai na samu direba kafin Ya'u ya dawo." Ziyadat ta ce, "Gaskiya ni ma Daddy na gaji da fita a motar haya, samu mana direba kawai." Mai Kuɗi ya ce, "Haba yar baba, ki kwantar da hankalinki, nan da kwana 2 zan samu direba in Allah ya yarda." Binta ta ce, "To yanzu dai ga baban naki, sai ki faɗa masa ko?" Mai Kuɗi ya ce, "Shalele, menene kuma yake faruwa baki faɗa min ba?" Ziyada ta ce, "Daddy, ni gaskiya ina so a canza min waya ne, na gaji da wannan waya." Mai Kuɗi ya ce, "Haba Shalele, me yasa baki faɗa min ba tintini? In Allah yadda ina fita zan dawo miki da sabuwar waya, kin ji? Ki kwantar da hankalinki. Wace kala kike so, Samsung ko iPhone?" Ziyada ta yi wani murmushi ta ce, "Daddy, iPhone nake so." Zara sai ta kalli wayar da take hannunta, Tecno ce ƙarama, an ɗaɗɗaure ta da robali kuma ta ci sikirin. Zara sai ta kalli dadinta sai suka haɗa ido. Mai Kuɗi ya ce, "Ke ƙaniyarki, mutane suna magana kina kallon ƙwayar idanunsu, kina wani mimi da baki. Me kike so ki faɗa ne? Kina so ki ce ke ma kina so a canza miki waya ne? Duka duka yaushe aka sai miki wannan waya da za a canza miki? Ta yi shekara 1 ne? Ke tashi daga nan gurin, tashi ki fita waje." Zara ta yi ƙasa da kai ta miƙe tsaye ta fita daga falo. A bakin kasuwa da rana, Zara tana tsaye a bakin titi tana so ta hau keke napep. Tana tsaye sai ta ji sallama a bayanta. Sadiq ne ya mata sallama ya ce, "Assalamu alaikum, baiwar Allah." Zara ta ansa masa sallama ta ce, "Amin wa alaikum assalam." Sadiq ya ce, "Sannin ki baiwar Allah." Zara ta ce, "Yauwa, amma dan Allah malam, lafiya?" Sadiq ya ce, "Lafiya ƙalau, amma ina neman wata alfarma ne a tare da ke." Zara ta juya fuska ta ɗan sha masa ƙanshi. Sadiq ya ce, "Na gode da wannan, amma dan Allah zan iya sanin sunanki?" Zara ta yi fuska tamkar ba Da ita yake magana ba. Sadiq ya ce, "Ki manta kawai da sunan, amma ina buƙatar namban ki ko adireshin ki, ko ba za ki iya bani ba?" Zara ta ƙi kallon shi, ta yi tsaki, ta matsa gefe. Sadiq ya ce, "Na gode da wannan ma, yanzu kina nufin ko ɗaya ba zan samu ba?" Zara ta ce, "Malam, dan Allah ka rabu da ni, kaji, dan Allah na ce maka ka rabu da ni." Sadiq ya ce, "Na rabu da ke, amma hakan ma da kika min na gode, sannan kuma na haƙura da abubuwan da na tambaye ki, amma dan Allah ina so ko da murmushi ne ki bani kafin ki tafi." Sai ga mai keke napep, Zara ta tare shi, ta shiga ta zauna. Sadiq yana ta kallanta, amma Zara ko kaɗan ta ƙi waigowa ta kalle shi, kuma ta ƙi murmushi, ta ɗaura fuska. Sai mai keke napep ya ja kekensa suka tafi. Sadiq yana ta kallon keke napep ɗin. Bayan sun wuce, sai Zara ta leƙo, suka haɗa ido da Sadiq, sai ta yi murmushi. Shi ma Sadiq sai ya murmushi, ya ji daɗi a zuciyarsa, ya ce, "Yes." Mai kuɗi yana zaune a ofis ɗinsa, ga tarin fayil fayil a gaban shi, ya ɗauko wannan ya sa hannu, ya ɗauko wannan ya sa hannu. Sai ga Salahu, ɗaya daga cikin ma'aikatan mai kuɗi, ya shigo ofis ɗin, ya yi sallama, ya ce, "Assalamu alaikum." Sai mai kuɗi ya ansa masa, "Amin wa alaikum salam." Salahu ya ce, "Sannu da aiki, yallaɓai." Mai kuɗi ya ansa masa ba tare da ya kalle sa ba, ya ce, "Yauwa." Salahu ya ce, "Yallaɓai, yaron nan ne da na baka labari wanda ya zo kamfanin nan yana neman aiki, shine ya dawo." Mai kuɗi ya ce, "Ai ba wani ma'aikaci da muke nema a kamfanin nan." Salahu ya ce, "Yallaɓai, ina ganin ai ba wani babban aiki yake nema ba, ko share-share ne da wasu 'yan aikace-aikace, ina ganin ai zai yi." Mai kuɗi ya ce, "Salahu, babu wani aiki, kawai ka bashi haƙuri ya tafi." Salahu ya juya zai tafi. Mai kuɗi ya ɗan yi wani tunani jim kaɗan. Mai kuɗi ya ce, "Salahu, ka ce ya shigo." Salahu ya ce, "To yallaɓai." Salahu ya juya ya fita. Bayan Ahmad ya shigo ofis ɗin mai kuɗi ya zauna, suka gaisa. Mai kuɗi ya ce, "Menene sunan malamin?" Ahmad ya ce, "Sunana Ahmad, amma ana kira na da Ahmadu." Sai mai kuɗi ya tambayi Ahmad, "Yanzu kai wani kalan aiki kake so?" Ahmad ya ce, "Yallaɓai, ni kowane kalan aiki ne zan yi, in dai har zan ci in sha in rufa wa kaina asiri." Alhaji mai kuɗi ya ce, "Direba na ne ya tafiya, da zaka iya aida ka zo gidana ka yi min direban kafin direba na ya dawo ko?" Ahmad ya ce, "To yallaɓai, zan yi." Mai kuɗi ya ce, "To shikenan, kada ka damu, bari in ɗan kammala wannan aiki sai mu san yadda za a yi ko." Da yammaci akan wani layi, wasu matasa su biyu suna tafiya, abokanai ne, ɗaya sunan Shamsu, ɗaya kuma Umar. Suna cikin tafiya sai Shamsu ya ce, "Guy, wai ya ce kan nan taka?" Umar ya yi wani zagi irin na gayu, ya ce, "Ai ina faɗa maka, bebin nan tayi ne." Shamsu ya ce, "Ka ce komai cip cip." Umar ya ce, "Ashe ka gane." Umar ya hango wata yarinya tafe, ya ce, "Guy, ka ga wata yarinya nan tafe, ya za ya tashe ta?" Sai Shamsu ya kalle ta ya ce, "Kai, amma fa ta haɗu." Shamsu ya waiga ya waiga, kawai sai ga wata mota a kusa da su. Ya ja Umar zuwa jikin mota, suka jingina da mota har sai da yarinyar ta ƙaraso. Tana zuwa za ta wuce, Shamsu ya ce, "'Yan mata, barka dai, idan ba za ki damu ba, dan Allah muna tambaya ne." Sai ta yi kamar bata ji su ba, suna jingine a jikin motar za ta wuce. Umar ya ce, "Bayarwa Allah, ki yi haƙuri, tambaya muke." Sai ta tsaya ta fuskance su. Shamsu ya ce, "Dan Allah muna tambayar layin liman ne." Yarinya ta ce, "Layin liman yana nan gaba kaɗan, kuna shan waccan kwanar, shine layin liman." Shamsu ya ce, "Mun gode bayar Allah, mun gode sosai bayar Allah, kina da kirki sosai. Dama haka mutanen Najeriya suke da kirki?" Umar ya ce, "Yallaɓai, dama ba na faɗa maka ba, mu mutanen Najeriya muna da son jama'a ba?" Yarinya ta ce, "To kai ba ɗan ƙasar nan ba ne? Na ji kuma kana yin Hausa." Umar ya ce, "Ai shi zaunanne ne a ƙasar Ingila, a cikin birnin London. Amma iyayensa Hausawa ne, aiki ne kai su zama can. An kawo sa Najeriya ne domin ya koyi yarensa na gado." Shamsu ya ce, "Karɓi namban ta, kila kafin na koma sai mu ziyarce ta ko?" Umar ya ce, "Haka ne yallaɓai." Sai ya miƙa mata waya ya ce, "Gashi, ki sawa mai gida nambar ki, insha Allahu kafin ya koma za mu zo mu ziyarce ki." Tana zumuɗi da rawan jiki ta ansa wayar ta sa namba. Umar ya ce, "To shikenan, mun gode." Umar ya ce, "Amma menene zan sa a namba?" Yarinyar ta ce, "Ka sa Hafsa." Umar ya ce, "Ni kuma sunana Umar, shi kuma Bilaluddin." Ta ce, "Na gode." Sai ta juya ta tafi. Shamsu ya wata ajiyar zuciya ya ce, "Allah ya so mu har muka gama mai motar nan bai zo ba." A tsakar gidan su Zara da rana, Ziyadar ta fito tsakar gida ta tsaya, sai Ziyadar ta ƙwala wa Ahmadu kira, "Ahmadu!" Sai Ahmad ya ansa mata, "Na'am." Ahmad ya fito daga ɗakinsa ya zo ya same ta. "Gani Hajiya." Ziyadar ta ce, "Na gama shiryawa, matafi." Ahmad ya ce, "To Hajiya." Sai Ahmad ya buɗe mata ƙofar mota ta shiga ta zauna, sai ya zagaya ya shiga mota. Ahmad ya tayar da motar, sai ga Zara ta fito daga cikin gida, ta ma za ta fita waje. Sai Ahmad ya ɗan jinkirta bai tafi ba, ya yi tunanin tare za su tafi. Ziyada ta ce, "Mu je mana, ka wani tsaya." Ahmad ya ce, "Zara na gani, ba tare za ku tafi ba?" Ziyada ta ce, "To don kaga Zara sai me, ba tare za mu tafi ba." Ahmad ya ce, "Amma na ga ita ma kamar nisa za ta yi." Ziyada ta ce, "Kai malam, mu je na ce maka ko." Zara ta kwalawa mai gadi kira, "Ɗan Liti, buɗe gate mana, ka tsaya kana kallon mu ko?" Ɗan Liti ya ce, "Hajiya, na ga kamar kuna fira ne, shi yasa na tsaya." Ziyada ta ce, "Kai da Allah ka buɗe, ka ji ko?" Ɗan Liti ya je buɗe gate. Ahmad ya kalli Zara, Zara ta kalle su da ido. Zara ta riga su fita waje, sai Ahmad ya ja mota suka tafi.
A falon Binta da rana, Mujahid da Ziyadat suna zaune tare da Mahmud a falo. Mujahid ya ce, "Ziyadat, ni kayana fa sun yi dattiwa, zai mun wanki." Mahmud ya ce, "Haba Mujahid, sunanta kake kira kai tsaye, ba antinka ba ce?" Ziyadat ta ce, "Ai baya da kunya, baya girmama antinsa." Mujahid ya ce, "Lalle ma, da shekara 1 fa kika girme ni, sai ne ta wani cewa anti. Ni dai yanzu ina Zara take, ta zo ta min wanki na." Mujahid yana rufe baki sai ga Zara ta shigo falon. Zara ta yi sallama, "Assalamu alaikum." Sai Ziyada ta harare ta, ta kau da fuska, ta yamutsa baki. Mujahid ya yi tsaki, shi kuma Mahmud ya ce, "Amin wa alaikum assalam, sannu Zara." Zara ta ce, "Yauwa, kai ne ka zo gidanmu?" Mahmud ya ce, "Eh Zara." Mujahid ya ce, "Ziyada, ga tunan ta dawo, ki faɗa mata, ni zan iya faɗa mata ta raina min hankali, kuma kin san zan iya bubbuge ta." Ziyada ta wani yaku na fuska. "Idan kin aje kayan, ki je ki ɗauko kayan Mujahid, ki je ki mai wanki." Zara ta gyaɗa kai ta tafi zuwa ciki. Shi ko Mahmud tsayawa yana ta kallon su. A tsakar gidan su Zara, Zara tana zaune akan wani dakali tana wanki, sai ga Ahmad ya taho zuwa wajenta. Yana zuwa sai ya zauna a kusa da ita, ya ce mata, "Assalamu alaikum, sannan ki da wanki." Zara ta ce, "Yauwa, amin wa alaikum salam, kai ma sannan ka da zama." Ahmad ya ce, "Zama kuma?" Zara ta ce, "Eh mana." Ahmad ya ce, "To na ji, amma me yasa ba za ki kawo ne miki wankin ba?" Zara ta ce, "A'a, kai hutunka." Ahmad ya ce, "Na gama kamar ba kayanki bane kike wankewa." Zara ta ce, "Eh, kayan ƙanina ne Mujahid." Ahmad ya ce, "Ƙaninki kuma?" Zara ta ce, "Eh." Ahmad ya ce, "Yauwa Zara, dama ina so na tambaye ki." Zara ta ce, Na san akan abin da zaka tambaye ni, wai akan abin da ya faru jiya?" Ahmad ya ce, "Eh, shi nake so na tambaye ki akai." Zara ta ce, "Kada ka damu da wannan, duk wata mota da ke gidan nan ban isa na shige ta ba." Ahmad ya ce, "Sabida me Zara?" Zara ta ce, "Sabida ina maraicin uwa, mahaifiyata ta rasu tun ina 'yar ƙarama, ban san inda kaina yake ba, shi yasa suke ta wulaƙanta ni a gidan nan." Ahmad ya ce, "To me yasa ba za ki faɗa wa babanki ba?" Zara ta ce, "Baya hana su, yana kallon duk abin da suke yi min, hasali ma sai dai ya taya su. Da ka ɗan yi haƙuri ka tashi daga nan, idan aka ganka zaune a nan na shiga uku, cewa za a yi na ƙi yin wanki na tsaya ina ta fira." Zara tana juyowa ta kalli Ahmad, ta ga Ahmad yana hawaye, ta ga Ahmad yana hawaye, ƙwalla cike da idanunsa. Zara ta ce, "Me ya faru kuma naga kana hawaye?" Ahmad ya ce, "Ba komai Zara, ki ci gaba da wankin ki." Sai Ahmad ya tashi ya tafi. Zara ta bi shi da ido har sai da ya je shiga ɗakinsa, sannan sai ta ci gaba da wankin. Da rana a gefen titi, Shamsu da Umar sun ciwo wanka, suna tare da wata budurwa za su tsallaka titi. Aisha ta ce, "Gidan babu nisa ne? Ai da mun hau mota." Umar da sauri ya ce, "Me mota?" Yana tunani a cikin ransa bai da ko sisi, amma yarinya za ta ce su hau moto. Sai shi ma Shamsu ya ce, "Ina, ai ni ba zan iya hau mota mai jaki jaki ba." Aisha ta ce, "Mota mai jaki jaki kuma?" Shamsu ya ce, "Gaskiya ni mota mai tsuntsu na saba hawa." Aisha ta ce, "To, mota mai tsuntsu duk me ya haka?" Umar ya ce, "Kin san ai shi ba wai ya iya Hausa bane sosai. Waɗannan motocin su ne yake cewa mota mai jaki jaki, jirgin sama kuma shine mota mai tsuntsu." Aisha ta ce, "Kenan shi ba Bahaushe ba ne?" Umar ya ce, "Bahaushe ne asalinsa, amma a Amerika aka haife shi a birnin New York, a lokacin babansa yana mataimakin shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya." Aisha ta ce, "Ayyo, shi yasa." Shi kuma Shamsu yana gefe yana ta zazzare idanu. Aisha ta ce, "Gaskiya ina so in ganni a Amerika." Umar ya ce, "Kada ki damu, in dai har kina tare da mu, mai gida wata rana zai kai ki Amerika." Aisha ta ce, "Allah, gaskiya da na ji daɗi." Umar ya ce, "Mu je ko mu tsallaka, wajen babu nisa." Aisha ta ce, "To shikenan, mu je." Sai suka tsallaka titi suka tafi. A ƙofar gidan su Zara da rana, Sadiq yana tsaye ya jingina da motarsa. Sai ga wani yaro ya zo wucewa. Sadiq ya kira shi, "Kai, zo nan." Sai yaron ya zo. Sadiq ya ce, "Dan Allah shiga gidan nan ka kira min Zara." Yaron ya ce, "To." Sai ya tafi ya shiga cikin gidan. Jim kaɗan sai ga yaron ya fito, ya zo ya samu Sadiq a tsaye, ya ce ma Sadiq, "Ga ta nan zuwa." Sadiq ya ce, "Na gode." Yaron har zai wuce, Sadiq ya kira shi ya ce, "Zo nan." Aljihu ya sa hannunsa ya ɗauko kuɗi ya ba yaron. Yaron ya ansa ya ce, "Na gode." Yaron yana wucewa sai ga baban su Zara zai shiga gida. Mai kuɗi ya ma Sadiq wani kallo, sannan sai ya tsaya. Mai kuɗi ya ce, "Kai, me kake a nan tsaye? Ka tsaya wani ƙiƙam kamar wata falwaya." Sadiq har ƙasa ya tsugunna ya gaishe da shi, ya ce, "Ina wuni baba?" Mai kuɗi ya ce, "Kai, tashi da Allah, ni tambayar ka nai, ba cewa ne ka tsugunna ka gaishe ni ba. Kana wani baba, ni ne baban naka? Me ka zo yi? Wajen wa ka zo?" Sadiq ya ce, "A dama na zo wajen Zara ne." Mai kuɗi sai ya juya baya ya yi shiru, sannan sai ya juyo ya fuskance shi. Mai kuɗi ya ce, "Ka ce wajen Zara ka zo?" Sadiq ya ce, "Eh baba." Mai kuɗi ya ce, "Waye kai, kuma waye babanka a garin nan?" Sadiq ya ce, "Ni ɗa ne ga Sardaunan Arewa."
Mai kuɗi ya ce, "Sardaunan Arewa? Kada dai ka ce Alhaji Ya'u, shugaban kamfanin AZ." Sadiq ya ce, "Eh, ni ɗansa ne." Mai kuɗi ya ce, "A ba zan hana ka aure a gidan nan ba, amma abin da nake so da kai shine ba Zara ya kamata ka nema a gidan nan ba, domin ba ita ta dace da kai ba. Ziyadat ta fi dacewa da kai. Bari na shiga gidan sai na turo maka ita ko?" Shi kuma Sadiq shi yana ƙasa ya yi shiru. Alhaji Mai Kuɗi ya je shiga gida ya bar Sadiq yana tsaye a jikin motarsa. Mai kuɗi yana shiga cikin gida ya ƙarasa falo daidai lokacin da Zara ita kuma za ta fito waje. Mai kuɗi ya sallama, "Assalamu alaikum." Mai kuɗi ya ma Zara wani kallo, "Ke, ina zaki?" Binta ta ce, "Ni na bata minti 2 ta je ta ga wanda yake kiranta." Mai kuɗi ya ce, "Ke, koma ki zauna, ke kuma Ziyadat tashi ki je, ke ake son gani ba ita ba." Binta ta ce, "Alhaji, ya za a yi ka ce ta je alhalin bata san kowaye shi ɗin ba?" Mai kuɗi ya ce, "Amma ni ai na san kowaye shi ɗin ko, ita ce ta dace da shi. Ke, tashi ki je." Ziyadat ta tashi ta fita. Zara ta koma ta zauna. Alhaji Mai kuɗi je zauna kan kujera. Binta ta ce, "Hm." Ziyadat tana fitowa ta zo ta sami Sadiq tsaye a jikin motarsa, ko sallama ba ta yi masa ba. Ta ce, "Gani, ya aka yi?" Sadiq ya ce, "Kamar ya gaki? Na kira ki ne?" "Ni ban kira ki ba, Zara na kira." Ziyadat ta harare shi ta murguɗa baki ta yi masa tsaki. Sadiq ya ce, "Ke ni kike yi wa tsaki? To ki kiyayi kanki, ni da na san ke ce zaki fito da tuni na yi tafiya ta." Ziyadat tana tsaye a jikin ƙofar motarsa. Sadiq ya ce, "Dalla matsa min ne in tafi." Sadiq ya buɗe ƙofar motarsa, ƙofar ta bangaji Ziyadat. Ziyadat ta matsa gefe. Sadiq ya shiga ya yi ma motar saki ya tafi ya bar ta tsaye. Ziyadat ta wani yakuna baki. A tsakar gidan su Zara, Zara da Ahmad suna zaune. Zara tana zaune tare da Ahmad suna ta firansu. Zara ta ce, "Ahmadu, ka san meye?" Ahmad ya ce, "A'a Zara, sai kin faɗa." Zara ta ce, "Kaga dai ina zaune a gidan babana ko, kuma ina tare da yan uwana, amma daidai da minti ɗaya bana so na ganni gane a gaban yan uwana da babana." Ahmad ya ce, "Saboda me Zara, me yasa kike faɗin haka?" Zara ta ce, "Saboda bana samun farin ciki a tare da su, sai dai baƙin ciki kawai." Ahmad ya ce, "Duk da haka dai Zara, ai yan uwanki ne, wata rana kuma sai labari." Zara ta ce, "Ahmadu kenan, haka ne, wata rana sai labari. Tunda na taso a rayuwata ban san menene farin ciki ba, saboda ban taso a gaban mahaifiyata ba." Ahmad ya ce, "Ki sa a ranki wata rana za ki farin ciki." Zara ta ce, "Ahmadu, ban taɓa sanin yadda farin ciki yake da daɗi ba har sai da ka zo gidan nan. Ahmadu, kai kaɗai ne wanda yake ƙoƙarin cusa min farin ciki, hakan ne ma yake sanya ni na ji ina ma ina da yaya mai sa ni farin ciki." Ahmad ya ce, "To idan dai har haka ne, me yasa ba za ki ɗauke ni a matsayin yayanki ba? Kawai ki ɗauke ni a matsayin yayanki, ni kuma zan yi ƙoƙarin sama miki farin ciki." Zara ta ce, "Ni kuma na ɗauke ka daga yau a matsayin yaya, kuma da yaya zan dinga kiranka." Ahmad ya ce, "Ni kuma ƙanwata." Zara ta ce, "Yaya, ina da aiki cikin gida, bari na je na yi kafin a yi min magana na ci ubana." Ahmad ya ce, "To ƙanwata, ki je ki aikin kawai." Zara ta miƙe tsaye ta nufi ciki. Ahmad ya bi ta da ido. A ɗakin su Shamsu da rana, Shamsu yana kwance akan katifa, shi kuma Umar yana zaune yana ta chatting. Umar ya ce, "Gaskiya Shamsu, ina sara maka." Shamsu ya ce, "Na me fa?" Shamsu ya ce, "Ban taɓa jin mota mai jaki da mota mai tsuntsu ba sai a bakinka." Shamsu ya yi dariya ya ce, "Kai dai bari kawai, wallahi kaɗan ya hana na yi dariya. Sai da na faɗa sannan kuma abin sai ya dawo yana bani dariya. Ba mu da ko sisi sai yarinya ta ce mu hau mota." Umar ya fashe da dariya. Shamsu ya ce, "Umar, na samu wata fa, kwanan nan za a kayar da ita, zan kawo ta har nan ɗakin." Umar ya ce, "Haba da Allah, da gaske? Ka ce akwai shagali." Shamsu ya ce, "Wallahi kuwa, ka dai bari kawai." Umar ya ce, "Dan Allah ka bani aron ₦100 mana idan kana da ita." Shamsu ya ce, "Gaskiya idan na baka ₦100 na akwai matsala, ni ma da 200 ne kawai na tashi yau. Ina 400 ɗin nan na hannunka?" Umar ya ce, "Na siya wa baby ta kati, sannan na siya mata nama. Dan Allah karanta min, an jiman nan zan baka." Shamsu ya ce, "Gaskiya ni zaka takura min, amma ansa, amma fa ka tabbatar da ka kawo min." Umar ya ansa ya tashi ya fita daga ɗakin, ya bar Shamsu a zaune. A tsakar gidan su Zara da rana, Ahmad yana goge mota, sai ga Zara ta fito daga cikin gida da gudu tana kuka. Babanta Mai Kuɗi ne yake biye da ita a baya da bulala a hannu. Ita ma Binta tana biye da su a baya. Mai Kuɗi ya ce, "Ke don ubanki maza kike bi ko har da saya miki waya, zaki gane kurin ke." Binta ta ce, "Wai wannan yarinya ana mata magana tana faɗa wa mutane maganar banza." Mai sauraro, a nan na kawo ƙarshen littafin Maraicin Uwa kashi na ɗaya. Ku biyo ni a kashi na biyu domin ku ji yadda za ta kaya. Da gaske ne Zara tana bin maza ko ku ba haka ba ne? Na gode, alhamdulillah. Mai sauraro, kada ka manta, idan kana so ka ji ci gaban wannan littafin, za ka iya bin a channel YouTube mai suna Saraki Hausa Novels. Sannan kuma mai sauraro, kada ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna mana ƙaraurawa domin a duk lokacin da muka saka a sanar.